Masu kallo za su san da wa muke tare.
Da fari dai sunana Malam Mamuda Abdullahi Akarami Gombe, wanda yake tafsiri a masallacin Amirul Hajji na jihar Gombe, kuma mawallafin littattafai mabambanta. Ni na ci gasan Turanci da Larabci na Afirka. Alhamdulillahi, daga cikin littattafai da na wallafa akwai na madugun wannan tafiya ƙarƙashin Kwankwasiyya, wanda na bata suna The Legacy of Kwankwaso and Kwankwasiyya in Kano State, wanda na wallafa cikin harshe guda biyu, da Turanci da Larabci. To alhamdulillahi, yanzu haka bayan tsawon shekara da ya gabata na mai da shi littafin zuwa yare 10, da Turanci da Larabci da Hausa da Ibo da Yoruba har da Faransanci da Swahili. Lura da cewa ita Kwankwasiyya kanta ta faɗaɗa zuwa ƙasashen Afirka da sauran ɓangarori. Wannan ya sa muke so in an kammala aikin littafin, in Allah ya yarda, ya shiga kowane lungu da saƙo. To amma makasudin abin da ya kawo ni a wannan gaba, saboda wato akwai littattafai da na wallafa a baya irin na Ganduje, wanda na masa suna The Splendid Achievement of Ganduje in Kano State, wanda shi na wallafa da Turanci da Larabci da Hausa. Kuma kamar yadda kwafin yake a nan, masu kallo na za su iya gani, ni ne na wallafa wannan littafi. So da haka na zo makasudan ne domin in shaida mutanen duniya cewa na gamsu da kamun ludayi na tafiyan Madugu da kuma yadda Kwankwaso da kuma jama'arsa suke mu'amala domin ci gaban al'umma. Don haka ina shaida ɗaukacin duniya cewa wannan littafi na rusa shi a bisa darajar Kwankwaso da Abba Gida Gida. Wannan shine dalilin da ya sa na zo. Don haka waɗanda suke da kwafin wannan littafi, kamar gwamnatin jihar Kano, wanda a ƙarƙashinsu ne aka wallafa littafin bisa sanin wasu daga cikin jagorori, sannan ina sanar da su cewa na rusa littafi. Don haka wannan kenan a taƙaice.
Masu kallo za su san menene dalilinka na rusa wannan littafin?
A dalili na da ya sa na rusa wannan littafi ba komai ba ne illa iyaka na gamsu da kamun ludayin tafiyan Kwankwasiyya. A zahiri duk wanda ya kalli siyasar Kano da irin yadda aka yi zaɓe a 2019 ya san cewa duk mai son gaskiya ya san ina zai dosa, kuma ya san cewa akwai abubuwa da suka saba wa ka'idodi na ci gaban al'umma. Sannan dalili na biyu, ina la'akari a matsayina na talaka wanda na taso ne gwagwarmaya a rayuwa, ne karatun kimiyya kafin na je ne harkokin addini. Duk abin da nake rubuta da alkalamina, ina bibiyan abin da zai kawo ci gaba ne wa 'yan uwana talakawa. To idan ka duba cikin jihar Kano, ai duk mai sauraro ya san ansa. Waye ya fi cancanta a mara masa baya? Waye yana kan gwamnati ya yi talakawa? Waye bayan ya sauka kuma yana kan yi? Wannan abu ne wanda yake shaida a zahiri. Don haka game da wannan littafi, duk abin da aka bani saboda kishi da Madugu yake yi wa talakawa, wannan yasa ni ma nake kishin na rusa wannan littafi saboda gamsuwa da shi Madugu. Kuma ba a bi na, ba na bin su game da waɗanda suka ba da wannan aikin littafi. Wanda shi da
So a mafi akasari za ga aramomi da kuma 'yan gwagwarmaya da marubuta ba su fiye ɗaukar side ba ko a cikin siyasa.
Na'am.
Amma akramakallahu, na ganka ga ka akramakallahu kuma ga ka da jar hula. Shin me ya ja hankalinka na yin haka?
Alhamdulillah, shi tafiya na jama'a ba jama'ar ake duba ba. Asali shine Allah ya ba da umarni, ta'awanu alal birri wat taqwa. Ku yi taimakekeniya akan abin da ke da'a ga Allah da kuma tsoronsa. Idan mutane suka duba gaba ɗaya jagororin Najeriya, ba za mu cire kowa ba. Wanda ya cancanta dukkan malamai da talakawa da manyan ƙasa su ba shi goyon baya domin ya tseratar da mu daga halin da muke ciki a 2023, ai babu kamar Madugu. Wannan yana cikin dalilin da yasa an wuce lokacin siyasa da za a ce malamai ba za su shigo cikin harkan siyasa domin su ba da gudumawarsu akan abin da yake mai kyau ba. Don haka ni ma wannan gudumawa ta ce da ya shafi ƙarfafa wa shi Madugu gwiwa, ya sani cewa akan shi yadda yake iya mutuwa ya yi faɗi ya tashi domin ya ga talaka sun ginu. To mu ma malamai wajen wuraren da muke wa'azi, duk abin da muke faɗin ai shine mutane su zama mutanen kirki. Kuma ilimi shine ƙashin bayan abin da zai sa mutum ya zamto mutumin kirki, ya tsayu akan kafafuwarsa.
To wannan yana cikin dalilai kenan da ya sa ni sha'awar tafiya ƙarƙashin Kwankwasiyya, kuma har ake ganina da ita tambarin nata a kaina. Don haka ni ina tafiyan Kwankwasiyya 100%. Insha Allahu muna fatan musamman takanas ta Gombe za mu yi ƙoƙari mu ga yadda za a yi a yankunanmu mu ma fara buɗe tafsirai ƙarƙashin Kwankwasiyya in Allah yadda.
Ma'ana dai yanzu nan da gaba kaɗan Kwankwasiyya ita ma za ta ƙara samun wani ɓangare wanda zai yi ƙoƙarin wayar da kan mutane ta ɓangaren addini kenan.
Insha Allahu ta'ala muna fatan haka.
Shin an yi kafa ƙungiyar ne ko kuma an kafa tsarin ko kuma an tsara irin tsarin da za a bi wajen yin wannan aikin kuwa?
Tukunna ba mu tantance duka 100% na game da tsari ba. Abin da ya sa kuma saboda ni ne nake rubuce-rubuce akan tsare-tsaren, to amma rubutun littafin Madugu da yake ɗauke da yare 10 shi ya ɗan ci lokaci. To amma insha Allahu yanzu kafin nan da Ramadana za mu yi rubuce-rubucen tsari da komai, kuma muna fatan a gabatar da shi a ƙarƙashin Kwankwasiyya in Allah yadda.
Yanzu wani saƙo kake da shi ga jagora Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso?
To masha Allahu, alhamdulillahi ina kira zuwa ga Madugu. Abu na farko cewa ayyuka na alheri da yake yi domin ci gaba na talakawa ya ci gaba a kai, kuma kada ya ji wani shakka game da abin da ya sa a gaba na alheri. Abu na biyu, ina kira zuwa ga Madugu cewa wannan littafi da nake ƙoƙarin aikin wallafa shi, to ya sani fa shi ne littafi na tarihi na farko wanda ya ɗauki yare ɗaɗɗaya har guda 10, wanda kuma muke fata shiga lungu da saƙo kuma ya zama masa kamar makami wajen kowa ya fahimci waye Kwankwaso kuma menene Kwankwasiyya. Domin akwai jama'a da yawa wanda suna ganin tafiyar daga nesa ba su san menene ke cikin tafiyar ba. Alhamdulillahi idan aka ba da tallafi da gudumawa akan wannan aiki, yanzu haka rubutun da nake magana mun yi kaso 90 cikin 100. Saura kawai abin da za a yi a fitar da sample guda ɗaya ne. Alhamdulillahi rubutu na farko da aka yi an rubuta da Turancin Larabci sai aka tsaya a nan. Shine kwafi da yake wajen Barista Dala, kuma shine kwafi da yake wajen Dr. Umar Tanko Yakasai. Bayan na koma shine na mai da shi zuwa 10, yanzu kuma an samu kaso 90 cikin 100. Daka ƙarshen ƙarshe ina kira zuwa ga Madugu da ya kara haƙuri, sannan kuma ya rungumi dukkan wasu jama'ar da suka ce za su yi tafiya tare da shi. Wannan zai sa jama'a su gane fa shi ba maganar ma Najeriya ake ba, Madugu ya wuce wannan darajar, maganar Afirka ake gaba ɗayanta. Don haka yana da wakilai a kowace gaba da yanki. Don haka ina kira zuwa ga Madugu da a taimaka a tallafa akan wannan ƙudiri da na kawo, insha Allahu ta'ala za a samu nasara. Kafin wannan akwai littattafai da na yi da yawa. Littafin Ɗan Kwambo na rubuta shi, sannan na yi littafin wasu daga cikin wanda suke mukarrabai a cikin tafiyar da suke tare da jagora. To amma ƙarshen ƙarshe dai ina roƙo Allah ya tabbatar da wannan abin da na sa a gaba, kuma ina fatan dukkan wani ɗan Kwankwasiyya zai zama ya fara shiri kafin lokacin da za a zo a ƙaddamar da wannan littafi in Allah ya yarda.
So a madadin masu kallo muna godiya da wannan lokaci da ka samu, sai mun sake haɗuwa.
To, ni ma ina godiya.
Muna roƙon Allah Ubangiji ya mai da kai gida lafiya.
Masha Allah, ina godiya.
So muna godiya.
To, masha Allah.
Assalamu alaikum.
Ni Mamuda Abdullahi Akarami, mai tafsiri a masallacin Former Amirul Hajji na jihar Gombe, mawallafin littafin Kwankwaso da Ganduje. Ina shaidawa al'umman duniya cewa na rusa wannan littafi na Ganduje a bisa yadda da nagartan kamun ludayi na Madugu da na yi da kuma jama'ar da ke tare da shi. Wannan shine takaitaccen sakona zuwa gare ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.